Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kun kalli yadda sharhin jaridun namu ya kasance. Yanzu kuma lokaci ne da za bakon mu ya zo za mu tattauna da shi akan abubuwan da muka kawo muku sharhin jarida ta. Barkamu da dawowa.
To mara lukur, barkar raka. To jama'a, barkamar dawa daga takaitaccen lokaci. Yanzu haka kuma yana tare da Honorable Yusuf Dingyadi, wanda mai sharhi ne akan al'amuran da kullum, da za mu duba waɗannan batutuwa tare da shi. Honorable, muna maka barka da shigo a cikin filin.
Masu kallo, salamu alaikum, barkamu sake Da alhamdulillah, Malam Lukoro.
Fatan an iso lafiya.
To Honorable, game da batun sauyin yanayi, za mu iya cewa yanzu damana ta riga ta kawo jiki. Tun kafin damana a wannan shekara an fuskanci matsanin zafi. Wannan na da yawa mutane suna faɗin ba a taɓa ganin zafi irin wannan shekarar ba, har da wasu ƙasashen Afirka ma da tsananin zafin ya kai har maki 48 cikin 100, kuma har ya kashe mutane da dama kamar irin su Burkina Faso da Mali. Menene muhimmancin batun climate change da sauyin yanayi da ake ta magana, wanda ko a kwanakin baya an yi wani babban taro a ƙasar Dubai, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda a nan Najeriya an kwashi tawaga wajen mutum 400 an je batun wannan climate change? Me sauyin yanayi ke nufi a duniya baki ɗaya?
Wato matsalar sauyin yanayi a duniya, mu muka haddasa shi, mu muka jawo shi, saboda akwai wasu dalilai da suke haddasa irin ana cewa man made disaster, wato abin da mutum ya kirkiro ma kanshi.
dan adam, ayyukan dan adam
A ƙasashen duniya sun ɗauki matakai yanzu, irin ƙasashen su Australia, su Denmark da Sweden da can wajajen ƙasashen a wajajen Texas ta Amurka, akwai matakai da aka ɗauka na magance matsalar ɗumamar yanayi. Amma mu a nan, musamman Afirka, ba mu damu ba. Kaga saran itatuwan da muke yi da rashin kulawa da kyautata ma al'umma na abubuwan da muka shaƙa na hayaƙi da sauran kamfanin da suke amfani da toxic da ake fisuwa, wannan hayaƙin mai guba Wanda yake gurɓata yanayi, ya jawo matsaloli da yawa.
mai gurɓata yanayi.
Yanzu misali mu ce mu Najeriya, kuma Najeriya Arewa, ina gaya maka a shekara ta 1995 BBC ta taɓa tura ni a wani ƙauye a cikin Gada, ana ce mai Gidan Ƙaura, inda aka samu matsalar yashi mai zafi ya danne gari kusan kilomita 2 ko 3, abinda ake kira sand dunes. Wannan yashin tun a wajajen 1994-95 ake fuskantar wannan matsala akan iyakar Najeriya da Nijar, musamman a wajajen Musamman a wajajen yankin Illela, wajajen yankin Gada, wajajen yankin da suka hada da Gudu Balle.
kwarara hamada.
Ba a shuka itace, sannan ana saran itace, ana amfani da itace wajen girki, ana amfani da ƙona itace domin biyan wata buƙata, wanda a haka ya sa yanayin zafi. Yanzu kai kana maganan Abuja ko Kaduna ko nan ɓangaren kudu maso kudu, zafin da ake da shi a tsakanin Yamai zuwa birnin Sokoto, ko daga Zinder zuwa Maiduguri, ko kuma duk inda ya yi iyaka da Jamhuriyar Niger, ko a can ɓangaren yankin Garwa da Kamaru, za ka ga ɗumamar yanayin da canjin yanayin ya yi muni sosai, har ya zamana lokacin da zafin ya fara, wato tsakanin watan February zuwa yanzu har watan Mai ɗin nan, har zuwa June, ana sa ran tsakiyar June kamin ruwan sama su fara wadatuwa a yankin arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas, zafin zai ci gaba tafiya har ya kai ma'aunin Celsius na wajen 42 ko 40. Wannan bala'i ne ba ƙarfi, musamman zafin yana cutarwa a lafiyar jiki, kamar masu cutar asma, masu hawan jini, masu shuga, da kuma waɗannan matan da suke da ciki da sauransu. Yana da illa mai mugun muni wanda zai iya taɓa, sai ka ga tsohuwa wadda ta kai shekara 80 ko 85, idan zafin ya taso, ko fanka aka kunna In dai ba air condition ba, air condition ma ɗan lokaci kaɗan ga matsalar nan ta wuta, amma ko fanka aka kunna mata za ka ga za ta jawo zafi.
Ba ta magani.
To kuma lokacin ba a fara samun sanyi sai wajajen ƙarfe 4 na safe zuwa ƙarfe 10 na safe. Sai kaga kana ƙarfe 11 na safe, amma kamar ƙarfe 2 kake na rana. Duk wannan canjin yanayin wato matsala ce da ta jawo idan an sare itace ba a mai da su, ko kuma mutane suna bin wasu hanyoyi suna ƙone itace domin samun gawayi ko domin biyan wata buƙata, ko wannan hayakin kaga mutum kawai ya tashi ya ɗauki mota, ba inda zai je, ba wani amfani da zai da ita, hayakin ya karu a sarari.
Ba a dasa wasu.
Ga kuma kamfuna yanzu irin Sokoto, muna da kamfanin siminti na BUA wanda ba karamar illa ya yi ma al'ummar da ke zaune a yankin Wamako da wani ɓangare na Binji da ɓangare na Sokoto ta Arewa, musamman a wajajen Gidan Igwai da abin da ya kawo wajajen Rujin Sambo da kuma abin da ya kawo Arkilla da wajen ɓangaren Kalambaina, balle nan cikin garin Kalambaina inda nan kamfani yake. Amma har zuwa yanzu ba wata hukuma ko wani wanda ya damu da yanayin da ake ciki na abin da mutane suke shaka da irin illar da gurɓata yanayin da kamfanin BUA ke yi.
Gurɓata yanayi da
Abinda kawai ake gani, kamfanin BUA din yana biyan haraji, kamfanin BUA yana yin makarantun ne, amma ko wurin da yake ginar ma'adinan da yake amfani da su ya yi illa mai muni wanda al'ummar wannan yanki ba za su taɓa more jin daɗi na ruwa ko albarkar noma ko kiwo har tsawon shekara 50 ko 60 ba.
Ya ɗauki ma'aikata. Nan gaba. A kwanakin baya, a shekarar 2023, akwai hukumar dashen itatuwa ta ƙasa baki ɗaya wadda ake cewa National Great Green Hall da ke kula da dashen itatuwa da sauyin yanayi a Najeriya, ƙarƙashin jagorancin Yusuf Mena Bukar, shugaban wannan hukuma na lokacin, sun bayyana cewa sun kashe biliyan 81 wajen dashen itatuwa guda miliyan 21 a jihohin Sokoto da Katsina da Yobe da Jigawa da Borno. Ka gamsu cewa an dasa waɗannan itatuwa miliyan, tunda kana yawo wurare daban-daban, an dasa waɗannan itatuwa guda miliyan 21 a wannan jihohi da suka yi makwabtaka da jamhuriyar Nijar?
Na fi yadda dai a ce an yi kashe mu raba da su da gwamnonin jihohin nan sun yagi nasu rabo, kamar yadda ake na Najeriya, ana wa dukiyar al'umma tantam a karkasa, kowa ya ɗibi nashi ɗan abin da ya rage a ce a yi matalaka aiki. Amma ya ta za a ce an ware naira biliyan 80 an kashe su a kan sha'anin da shi itatuwa a ina?
Kuma wannan jihohin da suka iyaka da
Baki ɗayan jihar Sokoto ba inda aka kashe naira biliyan 2 ko 1 akan dashen itace a tsawon shekara 10 da suka gabata. Domin ni ɗan haifin jihar Sokoto ne, duk gwamnatocin da aka yi jihar Sokoto ba da ban sa abin take aiwatarwa ba, balle Zamfara, balle Katsina, balle Kaduna. Sana'a yana aka yi tun lokacin da mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Sani Abacha ya ƙaddamar da dashen itatuwa na Bisalam, ba da tunanin akwai wanda dashen itace da aka yi wanda aka taɓa kashe ko naira miliyan 20 a tarihin jihar Sokoto. Kuma wannan dashen itatuwan da aka yi a Bisalam, wanda shi tsohon shugaban ƙasa na mulkin sojoji da kanshi Sokoto a fili take an dasa itatuwa, kuma ya je ana ganin kuɗaɗen da aka kashe sun mafi na zuwan shi da bikin zuwan shi da tarfansa da wannan lalura da aka yi. Wato a da A da akwai abin da ake kira National Tree Planting Campaign da ake gudanarwa kowace jiha.
Sun fi itatuwan da aka dasa. Shirin dasa itatuwa na ƙasa
Gwamnatin tarayya takan shirya da shan itatuwa na ƙasa da ƙasa wanda ake a jihohi, sai a samu jiha inda take da matsalar kwararowar hamada, kamar yadda nake gaya maka wannan matsalar ta sand dune ɗin na Gidan Ƙaura. A sand dunes bala'i ne domin yana zuwa da zafi, kuma yana kashe dabba, yana kashe dukkanin tsiraruwa, tsiro-tsiro, kowane irin abu. Sannan yana kashe rayuwa, sannan yana illa domin yana tafiyar kilomita 43 a cikin kowace shekara 2.
Yake kwararowa.
Yake tafiyan kilomita 42 a kowace shekara 2. Ka auna cewar kenan a kowane wata yana kusan tafiyar mita 100 zuwa 250. To ka duba tafiyar 250 na yashi, yashin kuma mai zafi. Kaga garin da da ka sani akwai al'umma, in ka bar shi bayan shekara 1 ko 2 ka koma, sai ka ga mutane sun bari saboda babu ruwa. Kuma yanzu a Sokoto akwai abin da muke kira Kalambaina solutions na samar da ruwa.
Za ka yi gina har ka kai wajen mita 40 ko 50 ko 60 baka samu ruwa ba. Akwai Kalmalo, Kalmalo Solution, shi ma za ka yi ta gina har wajen mita 40 ko 43. Akwai Gundumi. Gundumi shi ne ake samun kilo mita 30 ko 40, amma shi ma ruwan borehole din zai rage. Yanzu ƙarancin ruwan shan da ake yi a kusan duk jihohin arewa, har nan Zaria ma, a Kaduna, duk matsala ce ta wannan canjin yanayi, climate change ne. Ba don komai saboda ruwan sun yi ƙasa. Kasan duniya tana kewaye da ruwa, to amma matsalar shine ruwan sun yi ƙasa saboda ba wani abin da ke ba su goyon baya ko ɗaukaka su, saboda an sa wasu abubuwan da ke zuƙe ruwan, kuma ruwan ba sa iya samun isasshen lokaci, yana ƙara yin ƙasa.
Ya sa ruwa yana ƙara yin ƙasa.
Kuma ginin da ake yi ta borehole, sai ka ga borehole, rijiyar da za a gina, kamar a ce za a gina mita 100 ko 90 ko 80, sai ka ga an gina 120, kuma ka ga ta wuce shekara 2, 3 ruwan sun ƙare babu. Misali yanzu a Gwarinpa da Kubuwa da can wajajen Wuye, har abin da ya kai ka Birnin Abuja, har abin da ya kawo ka nan wajen Zuba, a nan wajen ɓangaren Gwarinpa, abin da ya kai ka Dutsen Alhaji da sauransu, za ka ga za a iya gina rijiya 40, 50, 60 a samu ruwa.
Wannan birnin Abuja.
A shekara 10, A shekara 10 ko 20 da suka wuce, ba sai ka sa wannan abin gan board ɗin kayi ba, ko gina kai ta rijiya ya karama za ka iya samu ruwa.
Kuma mai kyau, mai yawa. Mita 5, 6.
Eh, za ka iya samu. To amma ruwa na tafiya ƙasa. Yanzu misali a Suleja, har abin da ya kai ka bayan Suleja ɗin, za ka ga matsalar canjin yanayin yasa rijiya sai an yi ƙasa, kuma mafi yawan ana barin wata rijiya a koma a gina wata saboda canjin yanayin na ruwan ya ja. Kuma ka san irin Abuja da take gewaye da duwatsu a wani ɓangare, irin wannan matsala na haddasa ƙarancin ruwa a gare ta. To bale mu a irin wajajen Zamfara, Kebbi, Katsina, Kaduna, wani ɓangare na wajen Birnin Gwari da sauransu, inda ma yake da fadama, inda ma yake akwai fadama da sauransu, kamar irin wajajen Jigawa ɗin nan da can wajajen Kano da kuma nan wajajen in ka zo wajen Makarfi, wajajen Rogo da sauransu, za ka ga akwai fadamar da ruwa ne a ƙasa jindin, amma su ma saboda canjin yanayin da wannan climate abin nan challenges da ake da shi, ya zama su ma suna fuskantar wannan matsala.
Change, To Honorable, wannan taro da ake yi na sauyin yanayi na duniya baki ɗaya, sai da a Najeriya za ka ɗauki an ɗauki hukumomi daban-daban, tunda gwamnonin jihohi ne da ministoci na muhalli da sauransu da an kwasa an ta yi. Kana yawo wuri daban-daban a Najeriya, me ka ga gwamnonin da suka yi maƙwabtaka da jamhuriyar Nijar suna yi game da dashen itatuwa?
To da farko dai su waɗanda ke tafiya wannan taruka mafiya su taron shan shayi ne, don wani ma yana otal ɗin shi har a yi taro a ƙari bisa abin da aka tattauna. Wani ma ana tattauna yana hira ko yana game, yana wasa da wayan shi da sauransu. Mafi yawa ba a ɗaukar masana, ba a ɗaukar masana ainihin waɗanda suka san masana.
Amma duk ba ana tafiya da su ba ne don su samu.
Yanzu ko naɗa mukami ma akan hukumomin da ke kula da harkar ta shafi ɗumamar yanayi ko canjin yanayi ɗinin da ake, mafi yawa ana yi ne based on wa ka sani, ba wai professions ko abin irin ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turai da ƙasashen Latin Amurka da nan yammacin Afirka da Afirka ta tsaya ta gabas, irin su Tanzania da Zambia da wajajen su Kenya, duk kusan wanda za su naɗa sai wanda ya san menene sha'anin yanayin yake ciki.
To ƙwararre.
Wajen ba da
Ƙwararre, ƙwararru. To amma muna aiki da wa ka sani, ba wai ƙwarewa ba ko abu ne. Yanzu misali, kaga a studio muke muna programs, muna hira.
Kowace gudunmuwa ka ba da.
Ai aikin jarida kaga kai ba hayansa kai ba, sai da ka tsaya ka koya kuma ka ƙware da shi. To in za a yi adalci, idan za a kawo ka a programs a ce ka yi interview da sauransu, dole sai ka sa abin da za ka yi, domin akwai art na wannan hikimar na wannan tambayar da sauransu. Ba kowane tambaya kwashi kwanan za a yi ba. Akwai inda an yi magana za ka iya follow up, akwai inda an kai in wanda kake wakil wanda kake wa tambaya ya yi magana, sai ka gida ka ce eh, haka ne.
Tambaya.
To kaga in baka san abin da sai shi wanda kake tambaya ya fi ka sanin menene yanayin abin da kake tambaya.
Saboda
A ƙarshe kaga babu professionalism a wannan abu. To shi ne matsalar da muke fuskanta yanzu a Najeriya, kuma abin da ke ƙara ci muna baya kenan, ke cin muna tuwo a ƙwarya akan lamuran da suka shafi ba a ba waɗanda suka ƙware ba a ba illa ana fadanci da sauransu.
Ke maida mu baya.
Duk da yake yanzu ana ganin ita gwamnatin Tinubu misali ta ɗauko yara matasa waɗanda ake ganin a intanet ko a hanyoyin sadarwa na Twitter sauransu, amma ba su ɗaya da Wanda yake ya kware, yanzu akwai wanda yake ya shekara 40 ko 50 a hukumar kula da ɗumamar yanayi ko hukumar kula da canjin yanayi, ba za a ɗauko irinsa ba a bashi mukami saboda siyasa, sai dai a ɗauko wani yaro ko wani kawai saboda ya taimaka ma gwamnati ta ci zaɓe, ko ɗan wani gehe daga can waje ya baban shi ya ba takarda, an ba shi wannan mukami, an ce kawo.
Sun yi karatu. Ko ɗan wani. Amma Honorable, batun dashen itatuwan nan.
Ok, bari in kai ka maganar gwamnoni da kai. Ni ganin nake kamar Allah ya jarabe mu arewa, musamman arewa maso yamma. Wato shugabannin namu ba su ma san ciwon abin da al'umma suke buƙata ba.
Abin da ya dami mutane.
Yaushe na za ka tashi ka je waje abin da bai shahi al'ummar da ke can waje ba, ka bar al'ummar da ke nan, ka je wai kana cewa mutanen waje su zo su yi maganin wannan matsala?
Ko su ba su magani.
Matsalar Matsalar gurguso hamada, gwamnan Sokoto ya san menene matsalar, gwamnan Katsina ya san menene matsalar.
Na Yobe.
Gwamnan ba sai ya tashi ya je Amurka ko Germany ko Dubai ya tambaye su ba. Nan cikin ma'aikatar kula da gandun daji, forestry, nan ma'aikatar ayyukan gona, akwai masana, akwai waɗanda suka kware kan sanin menene.
Za su ba su ga iyakar inda yashi
Sannan ku tashi ku kashe biliyoyin nairori da kuɗin canji da sauransu. Yanzu kamar sha'anin tsaro, ya za ka ce wai Amurka ta kawo maka Laƙani ko yadda za ka iya magance matsala a Takakume ko Taloka ko Birjingo a karamar hukumar mulki ta Goronyo ko a Tsafe Ko ka ce wai ita za ta yi maka yaƙi da ta'addanci, ga yadda za ka yi a cikin jihar ka, ga yadda za ka ga ƙwararru, akwai wanda ya chief of army staff, akwai wanda ya national security advisor, akwai wanda ya inspector general 'yan sanda, akwai ga sunan barkatai.
Laƙani. Ko Jibiya ko Safana.
Hakan rashin iya jagoranci ne ke haifar da hakan koko?
A'a, wallahi son kai ne da son rai, saboda su suna ganin ruwa ta sha, don haka su suna ganin duk abin da ake yi su ai ba za a cire su bisa hanya ba, domin kotu za su bisa hanya in ta kama su, suna da jami'an tsaro, suna da duk abin da ake buƙata.
Kana ganin sun
Ko mahiyar su kashi 80 ko 90 na tafiye-tafiyen su a jirage suke yi. So kuma Abuja ma da suke takamar ita yanzu, gashi wasu ɓangare na Abuja Allah ya jarabe ta yanzu sha'anin tsaro. In takamar kama ko kuma ma ka ƙara mulkin ka ka dawo, Allah ya jarabe ka da wata muguwar mata ta kwashe kuɗin, ko Allah ya jarabe ka da yaron gida shi ka tara kuɗin a ɗaki ya je wurin gyaran ɗaki ya kwashe kuɗin, ko Allah ya jarabe ka da wani yaro wanda kullum yana ɗiba kuɗin ka ana shan ƙwayoyi, ana fati, ana sauransu, ko ma Allah ya jarabe ka da ciwo na shan jiki, shanyewar jiki, ko ciwon shuga, ko ciwon hawan jini, ko dai wata cuta, duk kuɗin da ka tara ka kashe su wurin neman magani.
Honorable, batun sauyin yanayin nan, damana yanzu haka tana kai, dashen itatuwa yana da alaka da ambaliyar ruwa. Ga yanzu ana fuskantar damana. Oh, ka ga gwamnoni kana yawo kan tituna da ƙauyuka na ƙasar nan, ka ga gwamnoninmu na arewa suna wani tanade da shirye-shirye don magance annobar ambaliyar ruwa da hukumar NEMA ta ƙasa ke yi cewa a jihohi kaza, jihohi kaza, jihohi kaza bana za su fuskanci gagarumin ambaliyar ruwa. Kaga sun wani shirye-shirye ne koko?
Ai da ita NIMET da sauran hukumomin da ke kula da sha'anin yanayi da su gwamnoni, dan juma ne dan jumai, su dai suna ofis.
yanayi, Amma su annan ba suna aikin su ba.
Bari in baka bayani, su dai suna ofis suna kallon yadda yanayin yake, su yi forecasting ɗinsu na abin da zai faru, abin ya zo su ba da shawara a da gargaɗi Misalla za a yi kaza.
da ƙididdiga.
A shekara 5 da suka wuce an yi muguwar ambaliyar ruwa a Sokoto da Kebbi da Jigawa da ya lalata gonaki da kayan abinci na fiye da naira triliyan 1 a tsawon shekara 4.
Jigawa.
Triliyan 1.
Fiye da haka kayan abinci. To kuma Allah ya jarabi waɗannan yankuna, in banda Jigawa, daga Kaduna har Kebbi har Katsina har Niger har Sokoto, ba inda za a shiga daji a yi noma cikin kwanciyar hankali, babu, babu.
Banda ambaliyar ruwa ga
Matsalar ta'addanci da ake yanzu ma, a kwanaki 4 ko 5 da suka wuce, ruwan da ake samu a waɗannan yankuna, 'yan ta'addan sun dawo suna kashe mutane a gonakinsu. A yi haka a Tara Sabon Birni, a yi haka a Kebbi, a yi haka a Niger, a yi haka a Zamfara, inda nan ne cibiyar ayyukan ta'addanci ta arewa baki ɗaya. So ina son ka san wani abu shine wannan matsalar ta ambaliyar ruwa, ai mu da muke can wajen akwai dam ɗin Bakalori, akwai na Goronyo. Su matsalar dam ɗin Goronyo, duk yadda aka yi Duk wani gargaɗi da aka yi ba za a yi amfani gare su ba. Idan ruwan suka cika dam ɗin, sai sun buɗe ruwan sun wuce, saboda in ba haka ba zai buge dam ɗin, zai fashe dam ɗin. In kuma ya fashe, duk garuruwa da gonakin da suke kilomita 42 za su wace. Amma za su buɗe kamar su ba da cubic na ruwa fiye da biliyan 900 ko 800 na biliyan na ruwan da za su fita. Saboda mu yanzu a Sokoto, a kowace rana ta Allah muna buƙatar galan na ruwa miliyan 12 daga ainihin miliyan 3 ko miliyan 4 da gidan ruwan Sokoto ke. Amma matsalar shine idan ambaliyar ruwan ta zo, duk na'urorin da suke ƙasa na hukumar gidan ruwa za su yi musu illa, don kusan rabin ainihin ita cibiyar samar da ruwan, wato water intake din da ke hanyar Kware, tana kusan rabi cikin ruwa, domin injinan da ke tatsa ruwa su jawo su koma ba injin da ke tura ruwa a gidan ruwa da ke tashar Illela, idan an samu ambaliyar ruwa za su shanye gaba ɗaya. Don haka mu a Sokoto shekara da sai mun samu wannan matsala ta ambaliyar ruwa. Domin ne? Domin dam ɗin Goronyo sukan yi haka. Yanzu haka ma ana ta roƙon su saki ruwan, ba za su saki ba, saboda su kuma suna tara ruwan, saboda ko da za a samu matsalar Ruwan da za su zo, tunda ka san mu ɓangaren Sokoto, Kebbi, Zamfara mun fi samun ruwa tsakanin watan Julai ƙarshe, August.
Ta ambaliya.
Shi yasa ma kaji Shata ya ce August watan ruwa. August zuwa September, kamar irin bara ɗin nan ruwan su kai har wajajen November ana yi. To kaga irin abin da ake gudu kenan. Don haka maganar matsalar gwamnoni da matsalar ambaliyar ruwa, sai dai kawai mu roki Allah ya yi ma al'umma, amma waɗannan gwamnoni.
Kana ganin shekarar ta wuce da asarar da aka yi, har yanzu ba ga sun koyi wani darasi ba?
Me suka yi? Tun da har yanzu mutanen da suka samu matsala ta ambaliyar suna nan makarantun ne inda suke zaune, sunan su ba a mai da su garuruwan ba.
Ba a gina musu
ba a kuma gina musu ba. Yanzu misali, mun gani a shahin yanar gizo irin ambaliyar da aka samu ta man-made, abin da mutum ya haddasa a Dubai. Amma kaga yanzu nan da nake gaya maka, ana nan ana gine-gine da yin a underground na wuraren da ruwa za su riƙa tsotsewa idan sun taru Har tsawon wata ɗaya za su tara ruwan su tura su a daji.
ƙasa.
Waɗannan ruwan an tura su a dajin da artificial Dubai ta yi, za su yi amfani na harkar green abin nan, green leaves, na samun wannan yanayi mai hasken damina, irin green abin gaɗin nan.
Green light.
A green leaves nan wanda intentionally ka san kan fito duk inda ruwa suke taruwa, za ka ga akwai wani yanayi daban na sanyi da sauransu. To wannan wurin, irin yadda gwamnatin Dubai take son ta yi yanzu, in an koma samu wannan ambaliyar ruwa wanda ba ita ta haddasa ba.
Su har sun fara Aikin dan adam ya jawo shi.
Wanda wai yanzu a nan gaba in an samu ruwan, ai su forecasting suke na abin da zai faru gaba, ba za su tsaya in su yanzu misali duk matsalar da aka samu yanzu, aikin hajji misali, ina baka sha'a, idan da ƙara aikin hajji sai a koma duba na baɗi, menene matsalar na bana, don haka na baɗi ya za a improve na matsala take.
Sai a duba Kada wannan matsala ta faru.
Amma mu Najeriya ko yaushe jiya ta yau, ko yaushe kada Allah ya kawo ranar yabo. Duk waɗannan abubuwan.
Kamar shi Honorable, kana ta ba da matsala musamman a arewa maso yamma da kuma arewa ta gabas. Arewa maso yamma, gwamnan jihar Katsina shi Dikko Radda shine shugaban gwamnonin baki ɗaya arewa maso yammacin Najeriya. Ya ka lura da kamun liddayin shi na shugabancin wa'annan gwamnoni, musamman akan wa'annan matsaloli?
Ai ni ba na mamaki ga Dikko don mun yi zulum a Maiduguri, sai daga baya yanzu ake gano duk propaganda ce. Don haka Eh mana, ba ga shi ba kan malamai ba, shi kai ne ya fita ba cewar a ce gwamnan shekara wajen 5 yana biyan malamai 7,000 7,000, malamin makaranta, Alhaji.
Har da zulum na Maiduguri?
Amma abin da ake faɗa Borno komi sai ka je Borno ka gani. Wato ni na son san cewa Propaganda a rediyo, farfaganda a jaridu, da kuma fitowa ana kuka, ana zubar da hawaye, ko ana magana baki na kuma jijiyoyin waya na tashi, ba shi talaka yake so ba.
Ma farfaganda ce. Ana shiga rana.
A yi mashi aiki. Ba irin maganar da tsohon gwamna Aminu Bello Masari bai yi ba, har kuka yi. Amma me ya amfana da al'ummar Katsina kan tsaro? An daina kashe mutane, an daina kai hare-hare. Don haka maganar cewa wai duk to daga rage duk ya hau zuwa yanzu, ha yan bangar da ya kafa, yan sa kan da askara da sauransu, faɗa mini an daina kai hari, an daina sace mutane, an daina kisan gilla?
Amma an ce suna bakin ƙoƙarin su.
Suna bakin ƙoƙarin su akan samun kuɗin shiga.
Na ƙoƙarin tatsar mutane da haraji ba.
Da kuma kuɗin da ake kashewa wajen
Yanzu Katsina ta karɓi kuɗi fiye da naira biliyan 236.
Da hawan duk raɗa.
Da kamin hawan shi zuwa yanzu, ƙarshen gwamnatin Aminu Masari zuwa yanzu, daga ciki ba a kashe naira biliyan 80 wajen sha'anin tsaro ba. Idan an kashe duk kusan rabin kuɗin Katsina akan sha'anin tsaro ba ba, domin ne noma bayi, kiwo bayi, zaman lafiya bayi, karatu bayi, tafiya ba ta duk in babu tsaro. Duk babu inda matsalar tsaro ta fi yawa kamar Katsina, Zamfara da Sokoto da Niger da Kaduna, duk arewa.
To shi ya iya Arewa ce mu baki
Duk arewa, har Maiduguri, har Yobe, har Adamawa.
a
A da can gabashin Najeriya ke da tsaro. Yanzu ka yi tafiyar dare a gabashin Najeriya, daga nan, daga Kano har ka kai Azare, har ka kai Potiskum, in ma da dama haka je Maiduguri, ba wanda zai tarban ka. Amma yanzu ba da ƙarfe 7 ta yi da ka kai yan kar an rufe hanya, kowa ya kai.
Amma shi ya ka lura da shugabancin ya ka lura da shugabancin da yake ma wannan gwamnonin arewa maso yammacin Najeriya, akwai wani tagomashi
Yana yi saboda ya iya surutu, ya iya farfaganda, kuma yana da shi kan ne kewa kai ne farfaganda, ai ba wai yi mashi ake ba, shi kewa kan shi.
shi ke wa kanshi yaki
Yanzu zikon zai zauna da kai a yi ta surutu, a yi ta abin nan, ka rantse da Allah nan wurin action din za a yi, amma sai ba a yi ba. Yanzu misali, na tausaya mashi saboda me? Ya yi shugaban majalisar karamar hukumar mulki a Caranci, kuma ya zo ya zauna Smedan a Abuja, yanzu kuma yana gwamna.
ta Caranci, hukumar ƙanana da matsakaitan tsaro.
Na tausaya mashi akan matsalar da ya gada a Katsina, domin ya gadi wannan matsala ta tsaro, ya gadi matsalar talauci, ya gadi matsalar lalacewar harkar ilimi, ya gadi matsalar ƙalubale na sha'anin tattalin arziki.
Honorable, muna magana kan baki ɗaya shugabancin wannan, kana ganin
To in ka duba a Katsina, ai kayi magana duk da kayi magana kan gwamnonin arewa da sai in baka abin da nake son ka sani, malam ya ta a tsawon aiki na jarida shekara 29, na yi shekara 11 a Katsina.
ai shi ne shugaba.
Na san Katsina, na san menene matsalar Katsina. Fara aiki na jarida Katsina, na fara shi a shekara ta 1992. A nan Sabon Layi na zauna, a nan kusa da gidan bebejin Katsina, nan cikin gari. Duk wanda ya zauna Sabon Layi ba wanda zai gaya mashi Katsina. Don haka na san Katsina, na san menene Katsina. Na zauna Kaduna, na yi aiki Kano, na yi aiki kudu, na yi aiki Sokoto da Zamfara.
To honorable, lokaci na kallon mu.
Don haka duk wannan sha'anin na gwamnonin nan, idan ba su aka taba ba, idan ba interest ɗinsu aka taba ba, Allah ke son kura ba masu awaki ba.
Amma kwanan nan suka je Amerika akan abin da ya shafi harkar tsaro don lalubo bakin zaren. Hanya kana ganin wannan su ɗauko hanyar da za a ce za a samo?
Likorar da duka shiga jirgi wadda ke faɗar cewar ka sa seatbelt, farko abin da za ta gaya maka, ƙofar tafi kusa da kai tana bayan ka. Kaga ruɗawa ne.
Wai da ka tashi ka fice ke.
Matsalar hanyar da za a shawo kan matsalar tsaro tana nan ga al'ummar jihar Katsina, tana nan ga al'ummar jihar Sokoto, tana nan ga al'ummar jihar Zamfara, tana nan ga al'ummar jihar Kaduna, al'ummar arewa, mutanen jihohinmu su za su ga. Muna da tsohon sojoji, muna da tsohon intelligence, kowa muna da.
Yan sanda.
Yanzu misali a Zamfara muna da Janar Ali Gusau, ya yi NSA, ya yi chief of army staff, tsohon janar ne na soja.
To ba neman shawarar ba neman shawara.
Ba shi nake son ka sani ba. Wato wani lokaci bokan gida bai ci. In ka tuna a shekara 2002, tsohon gwamnan Sokoto, yana gwamna Attahiru Bafarawa garkuwar Sokoto, ya gabatar da wata kasida na makomar arewa ina mafita, inda ya bayyana cewar abin nan da muke gani tun fa sha'anin tsaron bai kai haka ba. 2002 fa ya ce wata rana za a wayi gari sai an zo har cikin gidajenmu ana kashe mu domin mun ki tashi mai. Yarbawa sun haɗa kai, 'yan ƙabilar Inyamurai sun haɗa kai, amma mu arewa mun zama watsatsu, muna take dugadugan juna, muna cin zarafin.
Honorable cikin
To mu abin da ake fuskanta kenan, siyasa ta yi mana muguwar illa. Yau misali a Zamfara akwai minista na tsaro ɗan jihar Zamfara. Me zai hana gwamnan jihar Zamfara don yana PDP ya kira ministan tsaro don yana ɗan APC su zo su haɗu a zauna a daina ƙiyayya ko adawa siyasa? Me yasa ba a iya zama a yi?
Honorable ka
Me yasa gwamnonin nan duka na arewa maso yamma ba za su kira abin da ake kira security summit a Kaduna ko a Zamfara ko a Katsina?
taron tabbatar da tsaro.
A zauna a yi security summit, a faɗa ma kowa. Sarakuna ba a san abin da ake da su ba, uwayen ƙasa ba su san abin da ake, uwayen ba su san abin da ake da shi.
Honorable Honorable, kafin mu rufe cikin minti 2 ko 3, Atiku Abubakar ya gano cewa kwangilar da aka ba da ga babban titin da za a yi daga Legas zuwa Kalaba wanda zai laƙuma tiriliyan 15, ya ce kamfanin ma an gano ɗan ɗan shugaban ƙasa, shugaba Tinubu, akwai ɗan ɗan shi wanda darakta ne a wannan kamfanin, wanda hakan ya saba ka'ida ta bayar da kwangila ta gwamnati.
Na san ka san wannan labarin, me zaka ce cikin minti 2 kafin?
Ni iyata na fi damuwa da abin da arewa take ciki, arewa maso yamma. Ni ban cika wannan matsalar da ka ji tsohon mataimakin shugaban kasa kuma ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyya ta ya faɗa, wannan gaskiya ne, amma me zai hana kuma ya yi magana akan matsalar tsaro, akan matsalar hanyar Abuja zuwa Kaduna, muhimmancin ta, ko hanyar nan da ake yanzu ana aikin hanya daga Zaria abin da ya kai ka Funtuwa, daga Funtuwa abin da ya kai ka Gusau, da Gusau abin da ya kai ka Sokoto.
A wannan batu ne na ƙasa
Shekara 32 ba a taɓa yi ba, sai yanzu gwamnatin Tinubu take yi. To me yasa kuma ba za a yi ba mu shi Tinubu nan ba? Yanzu ana aiki, ni ba road na biyo, titi na biyo na zo. In ka taso daga Sokoto har ka kawo Bungudu, har sorry, har ka kawo Mafara, aiki ake babu dare babu rana.
A wajen.
A wajen na tagwayen hanyoyi. Me yasa ga hanyar Suleja zuwa Bida, Bida zuwa Mina, har yanzu ba a ƙare aikin ba? Su ne ya kamata tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar shi ma mai da hankali kansu. Maganar Kalaba zuwa Legas da sauransu kasuwanci ne, kuma su suna yanzu ai ga hanyar Legas zuwa Ibadan ya take, ai an ƙare kusan kashi 90. Ga hanyar nan ta Kefi, sorry, ta Nasarawa zuwa Jos, ai sun kare ta. Amma mushin ne yasa yanzu hanyar Abuja zuwa Kaduna tana cin rayuka kusan kowace rana ta Allah, kuma tun da Buhari ya hau mulki aka bada ita. Yanzu ne na ji ministan ayyuka na maganan za a ba Dangote da BUA su ci gaba da aikin, domin kamfanin daraja din sun kasa. To abin da nake so in sani shine me shi shugaban kasa Bola Tinubu yake kula da shi? Atiku Abubakar ya tambaye shi me yake kula da shi akan sha'anin tsaro, me yake kula akan sha'anin noma. Har yanzu babu taki a arewa. Takin da talaka zai sai yanzu ya kai dubu nawa? A da kana san taki 3,000, 4,000, 5,000. Gwamnoninmu yanzu yaudara suke, in sun je kaddamar da taki za a samu masu taki su kawo haya tirela 20 ko 40 a biyar haka.
Lokaci ya riga ya yi.
Ai Husumiya da an ƙara taro an gwada ma talaka taki da kayan magani, ana karewa
Lokaci.
Taro na tashi kenan.
a zo a kwashe takin a So ba da ya ta ke so kamin ka rufe, mu yi amfani da wannan gidan talabijin naku na Kaftan mai albarka a yi kira ga 'yan arewa mu ci gaba da addu'a.
Lokaci masu kallon gari ya waye ne.
Wallahi waɗannan shugabannin wallahi ba za su fita mu daga cikin wahalar da muke ciki.
Raba lokacin shirin Afirka Gari Yawa ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Lokaci yayi da zamu je mu buɗe layukan wayar mu, kuma ku shigo cikin filin ku bara gudunmawa ko yin tambaya ga shi babban bako. Ku daga mu buɗe layukan mu, muna dawowa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Kun ga yadda tattaunawar namu ta kasance wato da bako a kan bayan sharhin jaridu da muka yi. Yanzu kuma lokacin za mu ku dama kuma ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma tambaya akan tattaunawar da muka yi da bako. Iyata, barkanmu da dawowa.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Yanzu haka kuma mun riga mun buɗe layukan wayar mu, ga sanan kai tsaye za ku shigo cikin filin kuma ku ba da gudunmawa ku akan muhimman al'amuran da muka tattauna ko yin tambaya ga shi babban bako Honorable Yusuf Dingyadi, wanda mai shiri ne akan al'amuran kullum. To Honorable, kafin kiraye kiraye su fara shigowa, maganar sauyin yanayi da kuma samar da abinci. So da yawa mutane suna ta bayyana cewa akwai wadataccen abinci a Najeriya, wai kuɗin sa yake babu. Me ka fahimta da irin wannan magana da ake da kuma tabbatar da wadataccen abinci?
To, wanda duk ya ƙone rumbunsa ya san inda toka, mu a ƙasa wasu muke cewa, ke tsada. Masu zancen cewar akwai abinci babu kuɗin saye ne, wato ba cinya ba kafar ba. Ai sai da kuɗi ake iya abu. Ni abin da na fi bayani, maganar yunwa, Allah bai taɓa jarabar 'yan Najeriya ba, musamman ɗan arewa da aka sani da ƙwazo wajen noma, sai da aka samu wannan matsala ta tsaro. Jihar Benue kawai da Zamfara da Kebbi suna iya ciyar da Najeriya baki ɗaya, balle jihar Neja. Abinda jihar Neja ke nomawa duk Turai rabinta tana iya amfana da shi.
Rabin ƙasashen tarayyar Turai.
Kawai Turai gaba ɗaya, saboda Allah ya albarkaci ƙasar Naija da faɗin ƙasa da albarkatun noma iri daban-daban. To amma matsalar ba a iya noma, saboda kusan jihar Niger kashi 43 nata duk yana wajen bandit. Jihar Zamfara kashi 65, tun daga Ɗan Sadau inda yake da albarkar noma Har abin da ya kai ka wajen Ɗan Kurmi, ya tura ka wajen Kwatankwaro, can wajen Bena da nan wajen Birnin Gwari, har abin da ya kawo ka nan Birnin Magaji, wajen Bilbis, wajen Tsafi, duk suna cikin matsalar bandit. Bale ita Shinkafi da Zurmi, da kwanan nan har garin Zurmi an je da niyyar a sace sarkin gari. So kaga iyakar ƙarshe kenan. To balle talaka ya je noma. Kuma abin da suke su yan tare, in ka je noma gutsure hannunka suke daidai nan. Kaga iyakar wulakanci an. To ya za ka yi ka je noma? To wannan shine bala'in da ake ciki. Akwai abinci a face abin nan fa din da ake
Bari daga baya mun ji wannan, ga mai kira zai shigo cikin filin. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kiran?
Eh, ina kiran daga a nan jihar Ondo.
To daga jihar Ondo wa ke magana kuma?
Sunana Muhammadu Ruwa.
Muhammadu Ruwa daga jihar Ondo, muna tare da kai.
Eh, to kamar da na faɗa maka, sunana Muhammadu Ruwa daga jihar Ondo.
Na'am.
Abubuwan da suke addaban mu a Najeriya yanzu bai yi kamar a ce irin yadda tsadar rayuwa ya gudana a cikin, kaga yanzu mai ya yi tsada da yawa. Mutum zai yi tafiya.
Na'am.
Mutum zai fito daga arewa.
Muhammad.
Wannan kuɗin Kai ba ƙananan kuɗi ba ne.
Muhammad. Muhammad.
Sannan kuma ga matsalar rashin tsaro. Ina jin ka.
Ka kashe talabijin ɗinka sai mu waya da kai ta rediyo ta waya, muna so mu ji bayani da gare ka. Muhammad.
To ya za
Yawa, ka kashe?
Eh, zan kashe yanzu.
Ka kashe.
Yawwa.
Na ce to hannun jihar Ondo ɗin akwai matsalar tsadar rayuwa?
Eh, kai wallahi akwai malam, ba ma ɗan kaɗan ba, saboda yanzu mai lita naira 1,100 duk wani wuri ana sayarwa. Ga tsada. Yanzu kaga mutanenmu masu fitowa daga arewa, saboda nan muna noman rani ne kuma daga arewa muke. Amma wallahi yadda abubuwa suka kaga yadda ake kashe-kashe yan uwanmu a jihar Sokoto. Mutane ko da wani lokaci ba bacci ba abun nan, ga shugabannin na an zaɓe su duka duka shekaran su ɗaya da fara aiki, amma su kawo muna tsaro a ƙasa ba ga har yau ba a kawo ba. Ya kamata a ce a riƙa tunatar da waɗannan shugabannin mu an zaɓe su ne akan su ba mu tsaro, amma yanzu.
Muhammad. Muhammad.
Eh?
Ya magana ka ce mai na tsada, farashin kayayyakin abinci a jihar Ondo ɗin akwai sauƙi ko dai akwai tsada?
Na sauƙi yake nan wurin. Abinda muke sayan shinkafa yanzu, idan mu za mu sayi shinkafa, abinda muke sayan shinkafa mudu ɗaya naira 2,500.
Mudu guda ɗaya.
Sannan kuma masara yanzu abin da yake nan yanzu in za mu sayi mudu ɗaya naira 1,500. Ina sauƙin rayuwa yake?
To kamar kayan cefane ko kayan miya da su albasa da tumatiri ana kawo su daga arewa sosai nan Ondo?
Ana kawo su, amma dukan sunan da kake gani babu abin da yake da sauƙi, wallahi babu abin da yake da sauƙi, komai tsada, komai tsada. Kuma a nan muke samu muna yan aiki noman ranin mu da muke yi nan mu yan samu kuɗaɗe, gashi komai abubuwa dai tsadar rayuwa ya yi yawa. Yanzu ɗan uwanmu da suke tahowa daga nan su koma arewa, wallahi wani yana son ma ya tafi bashi da kuɗin mota, saboda yanzu daga nan sai a ɗauki mota zuwa arewa naira 20,000, 25,000. Kaga tsadar rayuwa ta yi yawa, ya kamata a ce Sai an ɗan rage.
Kowane mutum ɗaya kenan. To muna godiya ƙwarai, Muhammad Ruwa.
To ya idan Allah muna to abin da dai za mu ce sai dai kawai mu roƙi Allah Ubangiji ya yi mana mai kyau, amma gaskiya shugabannin mu ya kamata a ce su taimaka su ba da tsaro, kaga yadda ake kashe-kashen mutane yanzu a arewa.
Muna godiya ƙwarai, Muhammad Ruwa, ka kashe wayarka, muna godiya ƙwarai.
To ya yi, ba damuwa, ina gaishe ku, Allah sa a tashi lafiya, ina gaida babban bako.
To yana jin kashi ma ɗan. To muna godiya, Muhammad Ruwa daga wato jihar Ondo da ke kudu maso yammacin Najeriya. Kaga kuɗin mota sun zama kuɗin
Kuma ga lita mai naira 1,100 kamar dai Sokoto.
Ga wani kiran ne ya shigo shi ma. Hello?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Ana magana da Usman Umar Gombe, mazaunin Lagos, Nigeria.
Usman Umar Gombe daga jihar Lagos, ka kashe talabijin ɗinka sai mu da kai ta waya kawai.
Yawa. Magana da
Nake so in yi, ina so in jinjina wa babban bako ne bisa ga kalamin da ya yi. Saboda duk kalamin da ya yi, ga dukkan ɗan Najeriya mai hankali, mai tunani, irin kalamin da irin abubuwan da yake so a aiwatar kenan. Amma gwamnati da ke ita ba talaka ba ne a gabanta, ba za ta aiwatar da wannan abun ba, kuma ba ta saurari ba ne sai ma ta ɗauke shi a matsayin abokin gaba. Don haka ni ina jinjira masa 100%, ina jinjina masa 100%, ina jinjina masa 100%, kuma ci gaba da wannan kalamin ko da ba za a ɗauka ba, yana da lada wurin Ubangiji. Don haka Allah saka masa, kuma Allah ba mu mutane masu faɗan gaskiya, ba son rai, masu faɗan gaskiya iya gaskiya da suke ko duk zafinta akan kowa sukan faɗanta. Don haka Allah saka masa, na gode. Za mu iya bayan da
Malam Usman, Malam Usman.
Ina jin ka.
Ba gani gwamnonin nan suna bakin ƙoƙarin su wajen tabbatar da sauyin yanayin da samar da kyakkyawan makoma, musamman a arewacin Najeriya, ko shi honorable ke bai hakan ba?
Ai Gwamnonin mu ba wani kyakkyawan makoman da za su samu talaka, domin saboda matsalan tsadar rayuwa da matsalan da talaka yake ciki da matsalar tsaro. Ko ni aka bani kula da wannan ɓangaren, ina da ƙarancin ilimi, amma ko ni aka bani wannan ɓangaren, na san hanyar da zan bi in samar da tsaro cikin wata ɗaya, kuma na san hanyar da zan bi in ceci rayuwar talaka zai rayuwa mai daɗi cikin wata ɗaya. Don hakan gwamnoni da fada shugaban kasa ba talaka a gabansu kwata-kwata dai. Gwamnoninmu da sanatocinmu da rep, hanyar da za su bi su gyara kujerunsu, su gyara aljifanansu, su gyara 'ya'yansu da matansu shine a gaban su kawai. Don talaka dai, Allah ci rayuwar talaka kawai. Allah ba mu kuma masu faɗan gaskiya irin manyan babban bako, ko Allah za ba wasu shugabanni nan gaba su yi amfani da irin shawarorin. Na gode.
To, muna godiya ƙwarai, Usman Umar Gombe, mazaunin jihar Lagos, da wannan gudunmawa taka a cikin filin. Yanzu haka dai layukan mu buɗe suke, za ku iya shigowa. Wurin ka ɗauko magana kan har yanzu wannan maudu'i da cewa akwai wadataccen abinci wa mutane ba su da kuɗin saye ne, ya abun yake?
To, wanda ke ce maka akwai abinci babu kuɗin, to ina kuɗin? Akwai abinci amma kuɗin ne babu. To ina
An ce kamar Najeriya ana fama da matsalar yunwa ko ƙarancin sai su ce ba yunwa a Najeriya.
Na ce maka purchasing power da ake magana. Bature yakan kira wani abu purchasing power, wato ma'ana babu isassun kuɗaɗen da za a iya sai amma To, duk ba abin da ya kawo haka illa rashin tsari da tanadi.
na biyan buƙatar da kullum.
Amma da mutane kamar almajirai, ana raba musu abin da ake kira palliatives kawai ka
Ga wani kiran ya riga ya shigo, wurin mu zuwa gani. Hello? To, wannan kila in dai an san ba wata gudunmuwa da za a ba da, a bari wato baki su jawabi. In kuma akwai gudunmuwa ko tambaya ko karin haske da za a yi, a shigo cikin filin kai tsaye, layukan mu suke. Ka ce an mai da mutane
Abin ga kamar almajirai, a ce muna su shiga layi ana raba musu palliative. Yanzu akwai abin takaici.
Rabin to Ga kira ya shigo cikin filin. Hello? Hello? To, da fatan dai in ba wata gudunmuwa.
Network ne. Yanzu misali, mutumin Zamfara, ka ɗauko kwano ɗaya na shinkafa, kwano ɗaya na hatsi, kwano ɗaya na dawa, ka ba shi da ɗan ƙullin mai a leda. Mutumin da a da in ga zaman lafiya yana iya taya gona ya noma, shi yi buhu a 40 ko 50 aƙalla. Misali, duk kashi 75 zuwa 80 na ma'aikatan jihar Zamfara suna noma da 'yan kasuwa, dukkan suna noma. Ƙasar Zamfara akwai gonakin noma, akwai albarkar ƙasa, kuma akwai danshi da yanayi mai kyau na noma, musamman masara, dawa, hatsi da wake. Don haka abin mamaki ne da ban takaici.
Ka riga ga kira ya shigo a cikin filin. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaika salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Bala Hassan na Iyatawa, kana tare da Sale ne daga birnin Iko.
Sale daga birnin Iko, ka ji batutuwan da muke tattauna.
Gaskiya ne, haka ne. Kyau, na ji an tattauna, kuma ina wa bako barka da zuwa. Bako ya yi bayani. Kuma kun tattaɓo abubuwa da dama. Gaskiya ne, gaskiya ne. Wato ni dai a nawa ra'ayi zan taɓo ko ina, zan yi sharhi akan ko ina inda kuka taɓo. Insha Allah bayani na zai taɓo kowanne.
Na'am, ka je kai tsaye.
Ni dai a gaskiya Allah ya jarabce ni dai da gwargwado na yawon duniya. Gaskiya ba mamaki, na tafi ƙasashe daban-daban, ya kai kamar kasa bakwai a nan duniyan nan. Na gano da ido na, na ga abubuwa da ido na, amma ban ga kasan da ta yi kama al'adun ya kama da namu ba. Don mu a tsakani da Allah kwata-kwata mu kasan ne ɗaya, amma mu ɗan kasan ba mu ma zama ɗaya ba. Shi yasa duk wani plan in aka ɗauko za a kawo don a yi gyara, insha Allah sai ka samu wani ɓangaren da za su ce abun bai musu ba, kuma ba za su ba da haɗin kai ba, har abun ma ta kai ga ma Lalacewa al'amura. A gaskiya kaga kare kare wannan da ake a wannan zamani, inda shugabanninmu masu jin kukanmu ne. A wannan lokacin ba lokaci ba ne da a yi wani kare-kare ko ta fannin wuta ko ta fannin mai ko ta ɓangaren menene. Kaga cire tallafin man nan, irin wahalan da ya je wa mutane, koke-koken da ake, amma duk da haka bai hana shugabanninmu su ce za su yi wani kare-kare ba a fannin wuta ne, a ɓangaren transaction ne. Wannan abubuwa duk ina ganin kamar ba zai kai mu ci gaba ba, gaskiya ba dabara ba ne. Ni dai a nawa ra'ayi kenan.
Wannan kenan.
Yawwa, so saboda haka ni ina ganin gaskiya tsakanin da Allah shugabanninmu ba su jin ba san ma damuwar mu ba.
Sale.
Dukkan matsalolin mu da yake damuwar mu muna kokawa, wallahi ina gani a ra'ayina baya shiga kunnen su, inda yana shiga kunnen su.
Sale.
Wallahi ko da masu zuwa taron neman wa ƙasar nan mafita a wata ƙasa bai kamata ma su je wata ƙasa ba.
Sale.
Ƙasar nan matsalan mu ne, mu ne ya sai muka san masu yi, mutanen ƙasar nan ne masu yin abu, mun san inda suke.
Sale.
Sai a neme in sulhu ne na ina jin ka.
Matsalar sauyin yanayi, ka ji batutuwan da muka tattauna kan sauyin yanayi.
Eh.
Me za ka ce a matakin
Ai musulmi ma bai kamata ma ya tsaya saurari wani mutum wanda zai zo daga Turai ko kuma wani mai jan kunne yana gaya masa sauyin yanayi. Muna da Qur'ani, muna da ya hadisai, sun mana bayani ya tsaye game da sauyin yanayi wanda zai taho da kuma wanda muke ciki da wanda muka bari a baya, duk mun gani. Saboda haka ni ina ganin musulmi ya tsaya ya jira wai sai wani ya zo ya gaya mar magana matsalan sauyin yanayi ma kawai bata lokacin kansa yake.
Sale.
Gyara halayen mu kawai, sai Allah ya tausaya mana, Allah ya gyara mana.
Sale.
Sai ra'ayi na kenan kawai. Na'am.
Ya kan shi yadda hukumomi ke kula da muhalli a Najeriya, ana ɗaukar matakan dashen itatuwa ne da magance ambaliyar ruwa, ko kana ganin hukumomi ba su komi kan wannan ɓangare?
To, ni dai a nawa ra'ayi da shan itatuwa duk ba shi ba ne, mu canja halayen mu kawai, mu koma ga Allah. In muka yi haka ni ina gani Allah zai tausaya mana, Allah ya gyara mana.
To muna
Da shan itace me ina ganin ba zai kawo wani abu ba. Gaskiya ni halayen mu ne nake gani shi ya jawo mana wannan.
Muna godiya ƙwarai Sare daga birnin Eko. Ina ganin har mun Sani bai fahimci me ake nufi da climate change ba. Batun ka dai batun abinci har yanzu shi muke kai. Ka ce manoman Zamfara da duka suna noma amma yanzu ba a yi, kana nufin dai duk masu cewa wai akwai wadataccen abinci kuɗin saye ne mutane ke basu da shi, baka yarda da hakan ba?
Eh, to bai kawo matsalan ba kuɗin? Ai sai talaka yayi noma.
Honorable,
Ya an je an ɗauko an kawo kasuwa. Yanzu talaka zai je ya noma, ya noma shinkafa ko ya noma wake ko ya noma dawa ko masara, a je da mota a ɗauko buhu biyu ko uku a kawo kasuwa a sayar, ya ɗinka tufafi, ya sai ma matar shi watakila sabon gado ko yaran shi a sai musu ya keke da sauransu a koma.
Iyalan shi da yaran.
Sannan talaka zai auna kwanon dawar shi da rumbun shi kamar dame biyar ko shida ko kuma kwano 200 a buhu a kawo, misali irin kasuwar Giwa, a kawo a sayar. Shi zo ya sai rogo ko ya sai dankali ko doya ya kai gidan shi, da daddare a shimfiɗa mashi tabarma ya fito da kwancinsa a kawo masa, yana amfani da doya nan da ɗan manja yana ci, bai damu da wani daɗi ba. Ba ruwan shi da wutar lantarki, ba ruwan shi da waya, ba ruwan shi da komai. Shi hankalinsa ya kwanta saboda yana iya noma kuma ga kasuwanci, kuma yaran shi ya primary school inda akwai secondary, da safe su yi wanka da omo, ya so omo da sauransu. To wannan shine talakan da yau aka kassara, ya bar gidan shi, ya bar garinsa, aka kawo shi a makarantar boko ko a wani wuri aka aje shi a matsayin ɗan gudun hijira, ana ba shi abinci a leda ko a take away, ba zai ƙosar da shi ba, bai san inda yaren shi ba.
Wanda ke noma ya dawo.
Wanda yake noma ya koma bara. Sannan yau talakan arewa ya yi kuka har hawaye ne ya ɗige mashi, babu wani mai hankicin da zai bashi shi share wannan hawaye. Kullum abin da ake cewa an ware biliyan kaza kan palliative, an ware, ta kuɗin nan za su kare a Dubai ko a London ko a kwashe yara yan cikui-cikui yan shekara 3, 4, a ce an je da su umra ko an je da su aikin haji, ba su da ma wani amfani. Ƙasar makaɗin ma in suka je bacci suke cikin hotel ko guje-guje.
Wato shi Palliative nan raba shi bai da wani amfani a ƙasa.
To me ya amfanin palliative in ba ya amfani da palliative wajen sayan kayan yaƙi a kawo matsalar, a kawo ƙarshen matsala abin da ke sa?
An ce rage raɗaɗi ne, ba wai tattara matsalolin al'umma ba.
Alhaji, duk wanda ya saba da sata tsintuwa ba ta yi masa. Duk wanda ya saba da ya ce nemo ma kanshi, ya nemo ma kanshi, wallahi ka ɗauko ka bashi. Ai ko yaushe ko a hadisi, hannun bayarwa ya fi na karɓa daraja da girma. So ni ina son mutanen mu fa su sani, mu ba arewa yanzu a kasare muke, an kasara mu, musamman arewa maso yamma. Kuma mu daina ganin laihin wai laihin shugaba Bola Tinubu ne ko wani ne? A ina gwamnoninmu? Ina yan majalisun dattawa? Ina na tarayya? Shi Bola Tinubu shi zai zo Sokoto ko Kebbi ko Zamfara ko Katsina ko Neja shi tabbatar da tsaro? Ga gwamnoni suna barin jihohin su da Abuja.
Kuma Da kuɗi.
Kaji an ce gwamna ya yi kwana 12 baya jihar, ko kaji gwamna iyakar shi da zuwa jihar shi gaisuwar rasuwa ko ɗaurin aure, ko kaji gwamna kawai ya je yana fashion parade, yana gwadin manyan riguna da staci da sauransu. Shine mulki? Mulki shine ka tsaya ka wahalar da jama'a suke ciki idan an yi bala'i. Akwai lokacin da tsohon gwamnan Zamfara Bello Matawalle ya faɗi cewar da ya riƙa zuwa gaisuwar rasuwa, da ya riƙa zuwa jaje, gwamna ya kasance da shi za a je wurin yaƙi da 'yan ta'adda. To me yasa ba a wannan? Me yasa ba a wannan? Wato mu matsalar da muke fuskanta, ko yaushe ga gyaran da ya kamata a yi, sai ka ga an karkace, ko ka ga mutum yana yabon wai wallahi gwamnan nan mai son addini ne, mai son menene, saboda kawai yana biyan ku 50,000 a wata, ko yana aika muku shinkafa da abin nan. Amma abin da ba ku sani ba shine in ka tashi ka bar garin ka wani gari, akan hanya cikin raɗaɗi kake da tunani. Yanzu wanda zai taso da Sokoto ya mawara, daga bakin ya kawo mararrabar da ya kawo Dogon Ƙarfi.
Honorable, ga wani ga wani kiran ya riga ya shigo ne.
abin da ya kashi lamba bakura
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ke magana kuma daga ina ake kira?
Kana magana da Muhammad Sani daga Bulangu.
Muhammad Sani daga Balangu ta jihar Jigawa.
Yawwa, ita.
To muna tare da kai a cikin shirin.
Ina yi muku fata alkhairi kada babban bako. Ni irin na kuma ƙarshe ƙarshen na saurara. Kamar yadda babban bako ya magana cewa mu 'yan Najeriya sai dai mu dage da addu'a, mu ta addu'a, amma gwamnatin ba ta da niyyar ta gyara mana ƙasar. Sai dai Allah ya gyara mana. In muka dage da addu'a, sai Allah ya kawo wanda zai gyara mana ƙasar gaba ɗaya. Ina yi masa fatan alkhairi, Allah mai da ku, Allah mai da gida lafiya.
To muna godiya ƙwarai, Muhammad Sani.
Na gode, ku huta lafiya.
To honorable, a ƙarshe batun
So ka gane wannan bari mu ce a ƙarshe, wato duk abin da za ku yi ma ɗan arewa, babu abin da ya fi ku yi magana kan yadda za a ciki shugabannin nan su ji tsoron Allah, su koma gida su gyara. Zama Abuja ba alheri ba ne ga ɗan arewa da shugaban arewa.
Ba shine mafita ba.
Kuma cewar kullum ana azama gwamnatin tarayya, gwamnati ce bai da soja, bai da me yasa suka je Amurka suka yi magana sha'anin tsaro? To ka san baka soja, baka da yan sanda, baka da SS, amma zaka je Amurka ka biya wata santa kuɗi daloli, ka biya kuɗin jirgi, ka biya kuɗin masaukin baki, ka kwashi tawaga ta mutum 10 ko 15, kai kaɗai ka tafi da su, ka yo abin da bature ke cewa yawon jamboro, yawon shan iska, ka gaya ma wai 'yan ƙasar ka wai ka je ka yo magana sha'anin tsaro, kuma kai ka san baka da tsaron. Kai kanka da kake tsammanin kana da tsaron, cikin tsoro kake. To me za ka yi yanzu? Gwamna ya tashi yanzu, irin gwamnan Katsina zai je Amurka ya yi magana, wanda Katsina kawai tana da manyan jami'an tsaro waɗanda suka riƙa mukamin 'yan sanda, custom, ina DGSS yake? Ba dan Katsina ba ne?
Ina iya dan Katsina, Ahmad Rufa'i.
To ina so an DG hannu SS, an custom, an immigration, an komi na intelligence akwai Katsina. Ba ka tara su, ka tara su ku je Jibiya, ka yi irin kanofi ɗin nan a zauna in ga da yan da za su zo. Yanzu hanyar Jibiya ba abinci zuwa Zurmi bai yiwa ka bi ta gurbin ɗore ka je Zamfara. Katsina ba ka bin yanzu daga Mararraba Kankara ka zo Sheme, hanyar da bata wuce kilomita 10. Yanzu ƙauyen Ruwan Godiya da ke tsakanin Kankara zuwa Sheme, mutanen wasu sun fara barin gari, sun koma yan gudun hijira da gari, abinda ba a taɓa samu ba tun lokacin da Ta Faskari.
Ruwan Godiya ta Faskari.
Yanzu yankin Faskari da Dutse Ma da wajajen can kusa da duka sun zama garuruwan da koyaushe mutanen garin cikin tsoro suke da turar da Alhaji, duk inda wata local government take ta yi iyaka da Zamfara, duk local government ɗin Katsina ta yi iyaka da Zamfara, cikin tashin hankali ake, kowace local government ce. To balle ita Zamfara ta zama abin da bature ke cewa epic center. Duk jihar da ta yi iyaka da Zamfara, Allah ya jarabe ta sha'anin tsaro, saboda ainihin yanzu duk 'yan ta'addar sun tare a cikin dazukan Zamfara, su yi ɓarna su dawo.
Batun magana wa'annan ƙarin kuɗi na harajin tura kuɗi ta banki na ƙungiyoyin kwadago da ƙungiyoyin fararen hula sun ce san ba su yadda ba kuma a dakatar da wannan shiri. Shi ko a nashi ɓangaren, babban bankin tarayyar Najeriya ya riga ya fitar da sanarwa da kuma doka ta wannan aiki. Kai ne matsayi ka, amma ga bako daga waje, bari mu ji. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina aka kira?
Barka da ƙoƙari, barka da wannan lokaci. Kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina na tare da kai.
To gaskiya ne ya ta yau, duk da yake dai ina kan abin hawa, na san dai lokaci irin wannan kun buɗe tasha, an ce ban san abin da kuke tattaunawa a kai ba.
Kan matsalar sauyin yanayi da shan itatuwa, ambaliyar ruwa da matsanancin zafi da ake fuskanta, a gurguje me zaka ce cikin minti 1?
To gaskiya ne ya ta, to maganar sauran yanayin yadda muke hawa da shi muke faɗi da nan ana ci mishi hamada kenan. Hamada. To gurgusowa hamada, gaskiya da tare ga Allah gwamnati ta ce, saboda duk itatuwan da ke akwai yanzu an riga an sare, ya riga kullum ko da iska ba ta da yawa ga ta shigo cikin gari tana ta yin ɓanna. To irin waɗannan itatuwan ya kamata a ce masu aiki, masu waɗanda suka aiki kara gandun daji su ringa yin da shi suka na itatuwa da daman gaske waɗanda ake a can lafazin da gari kenan, wanda ke shi ke hana itatuwa, shi ke hana hamada ta shigo cikin gari da iska da sauran wasu abubuwa. To yanzu waɗannan abubuwan duk da baki ɗaya tsadar karangar nan da ya tsada ɗin da kayan
Habu Oga.
An bi an na'am.
Ni ka lura gwamnoni na yi game da dashen itatuwa? An kaddamar da wasu shirye-shirye a jihar Katsina na dasa itatuwa ko dai ba a yi?
Gaskiya mu dai a nan jihar Katsina ba wani abin da gwamnati ta fito da shi na dashe dashen itatuwa. Kullum itatuwan ma a yanzu in banda ma dai barayin nan ma dai da suka kawo mutane kai, to kullum komi da komi an riga an sassa shi. Duk wani ma ke nema yanzu a daji na gabaki ɗaya ba shi, an riga an cinye shi, saboda shi fetur ɗin nan, shi wani gas ɗin nan da ake girki da shi ya yi tsada, abin wutan nan shi ma ya yi tsada gabaki ɗayan shi. Amma abin da muke ba gwamnati shawara a kai, lallai ilalla tunda akwai wannan hukuma da kuma kowace karamar hukuma akwai wannan hukuma din, ya kamata a ce a sai itatuwa a daddasa a kowanne gari domin a ce hamada ba ta shigowa da iska da ba ta shigowa. Kullum za ga in za a yi ruwa, mu a yanzu da mu yanzu damuna ta fara sauka ana amma fara shuka mu a nan wajen mu. To ya kamata a ce ko da iska ko da hadari ne zai taho kaɗan, za ga ana yin iska ba iska ake da ko da yaushe. To kaga ina akwai wa'annan itatuwan, za an samu sassaucin wa'annan iska da ke shigowa cikin gari. Da gwamnatin tarayya ya fara ciki yi da gwamnatin jiha, musamman ma gwamnatin karamar hukuma, wannan aiki ma bai wuce karamar hukuma ta yi wannan aikin da itatuwa. Lalle ya kamata a ce a zo a yi wannan abin domin a samu sassaucin zaman lafiya da kuma sauƙin Cirewa kwanan rufi na sauran wasu abubuwa da ke damun ma wa'annan abun.
Kwararowa hamada.
In aka haka, insha Allah za a samu sauƙi. Ina ma tashar kaftan fatan alheri. Ku tashi lafiya daga Habu Ogani kantin sauƙi da jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai, Habu Oga. Honorable, cikin minti 2 kacal ko minti 1.5, mene ne matsayin kan karin kuɗin tura kuɗi ta banki?
A ba kana maganar cyber security abin nan. Ai wannan tsarin, ai ka duba Sanata Shehu Buba, dan majalisar da ke wakiltar Bauchi ta Kudu, shi ya kawo wannan kudurin a majalisar dattawa lokacin gwamnatin Buhari. Kuma tun lokacin gwamnatin Buhari aka yarda da wannan, kuma shi kan shugaban kasa ya amince. Ai zuwan NSA Nuhu Ribadu, saboda matsalar da ake fuskanta da kalubalen da ake fuskanta na babu kuɗin da za a yi aiki akan yaƙi da masu satar kuɗaɗe na intanet da kuma masu amfani da hanyoyin intanet suna yada labaran ƙarya da abun nan, shi yasa ya ce a wannan shi babban banki ya umarni aka bashi.
tabbatar da tsaron yanar
Ni kuskuren da gwamnatin tarayya ta yi shine, wato bai yiwa kana da wani gyambo a ƙara maka wani gyambo. Hausa ya kamata su fahimta, ko a yi shi yanzu ko kada a yi shi, ita karuwa duk yadda take da zaman daduro, sai an waye gari ta kwana da wannan miji, daduron nan ba zai ishe ta ba. Duk yadda ake ganin gwamnati wai yanzu kada ta yi, gwamma a yi a wuce abin, domin kamar Domin kamar ƙarin kuɗin man fetur ne, gwamnati na da shawa ta ƙara kuɗin man fetur.
Dole sai an yi shi. Amma Mafi yawancin tambayar da 'yan Najeriya ke yi, duk gwamnati duk kuɗaɗen take kashewa wajen hidima.
shi yasa ake matsar da jama'a. Ai ita wannan gwamnati ta haraji ce.
Ba inda za a rage, gwamnati ita ba za ta rage.
Gwamnati Tinubu gwamnati haraji ce, ko kaso ko kaso za ta dogara ka cokan kan haraji, yadda kasan ƙasashen Ingila, Amurka da sauran ƙasashen da suka
To amma in ka kawo a nan misalin su an can ƙasashen an gina ƙasashen, akwai ruwan sha, akwai wutar lantarki tsayayya da mutane ke kasuwanci, mutane dare da rana ana neman kuɗi Komi don an kaddamar da wannan tsari wa'annan ƙasashen zaka ce ba.
Akwai wadataccen tsaro.
To ai wannan shine kuskure, saboda in ka duba Yadda ya yi gwamnan jihar Lagos, duk wanda ya san Tinubu a shekara ta 1999 zuwa 2007 ya san magana haraji sai dai kawai a kura.
Amma ka ce Najeriya ƙasar da ba a gina ba.
A yanzu ana ma wannan magana, kuma kaga ga haraji na VAT an zo za a ƙara, ba a ƙara na wutar lantarki ba, ba a ƙara na yanzu matsalar mai na jayi tallafi, yanzu ga wannan na abin ana ƙara. Akwai wani haraji mai zuwa, harajin tufafin nan da kake sawa, tela da zai maka ɗinki sai ya biya haraji. To me za ka yi?
Mai tuka a caɓa idan ya ɗauke ka, akwai 10% da dole sai ka biya na haraji na VAT. Masu POS, duk wannan sarautar da suka yi, sai sun biya. Masu sai da kankara, duk wannan, wato gwamnatin kacokan ta haraji ce, saboda ne in ka dibi kuɗin da kuɗin da tara cikin shekara ɗaya, kafin shekara ɗaya wata 6.
To a taƙaice lokaci ya riga, lokaci ya riga. Lokaci ya riga.
Don haka ni maganan abin da ya fi shine gwamnatin tarayya, wato matsalar da gwamnatin Tinubu take fuskanta, na sha faɗa ko ba a gidan talabijin ɗin nan ba, ba ta da media, ba ta da mutane za su shiga kafofin yaɗa labarai su yi ma al'umma bayani kamin a ɗauki mataki.
To a madadin dukkan abokan aiki ne ya iya take cewa mu kasance lafiya.
Wannan kasawa ce. Ba ta da media.
Ba ga ministan wani.